Sannan jinin ya tsaya, jini na zuba akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yazo yana cewa kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum wa kasaru raba'iyatahu wa huwa yad'uhum ila Allah. Ta yaya mutane za su rabauta gashi sun fasa kan annabinsa, sun yi masa rotsi, sun karya masa haƙori kawai dan yana kiransu zuwa ga addinin musulunci. Faɗin wannan da annabi yayi, sai Allah ya saukar da laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Al'amarin yi musu azaba ba a hannunka yake ba, al'amarin jin kansu ba a hannunka yake ba. Ko da sun fasa kanka, ko da sun maka rotsi ka, sun karya maka haƙori, idan Allah ya ga dama sai ya arzuta waɗansu su da tuba su tuba kuma ya yafe musu. Idan Allah ya ga dama kuma ya kama su da azaba, wannan dai yin sa ne subhanahu wataala. Ina fata an fahimta. Wato kaga a cikin wannan ayar akwai tabbatarwa cewa Allah shi kaɗai yake wahdahu la sharika lahu cikin dukkanin lamuransa. Manzon Allah matsayinsa a wurin Ubangiji matsayin Abdullahi Rasulullahi, kuma Khalilullahi, kuma ahabbu khalqillahi ila Allah. Wato bawa ne na Allah, manzo ne na Allah, kuma badadin Allah ne. Lafazin khalil mutum biyu suka samu duk cikin annabawa, ba wanda yake da matsayin khulla daga Annabi Ibrahim sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Manzon Allah kuma ya faɗa cikin hadisin Bukhari, laqad ittakhadha Allahu khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalilan. Da haka matsayi na khulla, matsayi na shi Allah ya fi ƙauna duk cikin mutane ne, amma ba matsayi na kishiyar Allah ba. Dan Allah ɗin shi kaɗai ke wa da wala sharika lahu, shi kaɗai ne wanda yake da rahama ko azaba. Dan haka da manzon Allah ya yi saurin baki cewa ta yaya za su rabauta, sai Allah ya rabautar ai ba a hannunka yake ba. Idan ya zanto Allah ya faɗa wa manzansa haka, to yaya idan kai yau zaka ce ga wani na sabo ka ce ta yaya zai rabauta? Min babu aula a faɗa maka haka. Shi yasa ai wani ya kalli wani yake cewa ai ya rantse Allah ba zai wa wani gafara ba. Hadisin yana nan shi ma ingantacce cikin Bukhari. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wane ne yake ci mun bashin rantsuwa yake cewa ba zan wa wani gafara ba? Ina baka labarin na gafarta masa, kai kuma na rusa aikinka. Yasa duk yadda dan uwanka yake sabo sai kai ƙoƙarin jan shi kan tafarki madaidaici, kai ƙoƙarin jan shi kan tafarki madaidaici, amma kar ka ci cewa ai ba za a gafarta masa ba, ai ba za a yi masa rahama ba, ai ba a hannunka yake ba. Laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Wannan hadisin Bukhari kenan.